Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 41. Yanzu ma ko da ya dawo daga masallaci, a ka'ida ɓangaren Sa'ida zai wuce. Tunda dama shigar lokacin kowace bayan magariba ne, amma sai ya tsaki fuskarsa na nuna ɓacin rai. Sam bai son komawa can. Shida za ta taimaka ma ta amince da ya jingina aurensa da ita. Zai ba ta maƙudan kuɗaɗe. Bacin haka ma yana duba abu ɗaya ne shi yasa yake zaune da ita har kawo yanzu. Amma shi ganinta ma baya son yi. Kuma a wajensa ba ta da wani amfani tunda har ta gaza samar masa da ɗa. Yana ta faman tsaki ƙasa-ƙasa ya ƙara komawa ɓangaren Zahra'u. Ko da ya shiga ɗakinta bai same ta ba, don haka ya nufi falonta. Can ya iske su ita da su Inna Zulai da Iftihal. Inna Zulai ta saka ta a gaba da cewar sai ta tattaka, yawan zaman da take ya isa haka kam. Ya kamata take motsa jiki ko dan ta samu sauƙi wurin haihuwa. Ganinsa ita kuma sai ta shagwaba fuska ta yi narai-narai da ido. Innar ya gaida, su Iftihal kuma suka gaida shi, kana ya juya ya koma. Cikin ransa addu'a yake Allah isa kar Inna Zulai ta hana Zahra'u fitowa, tunda ta san yau baya wajenta. Yana tsaye ya tsira a ƙofa ido sai ga ta ta shigo. Ya saki ajiyar zuciya yana tafiya wajenta cikin nuna jin daɗi da ɗoki kamar wanda ya shekara bai ganta ba. Rungume ta ya kai hannu cikinta, idonsa a rufe yake cewa, ina tsananin son ku, ku ne farin ciki na, ku ne rayuwata, ku ne komai na, Allah ya miki albarka sweetie. Na gode, na gode da ƙoƙarin samar min da muradi. Allah ya sauke ki lafiya, Allah ya kula min ke da ke da abin da zaki haifa min. Sai ya zame ta a jikinsa ya tallafo fuskarta yana ƙarewa kyawunta kallo. Na miki alƙawarin rabin duk abin da na mallaka, sauran kuma na abin da zaki haifa min ne. Ni ba na buƙatar su, babbar buƙata ta kuma haihuwa. Kuma na same ki kin sama min ita a lokacin da na fidda tsammanin samu. Nan haka kin gama samuna da duk abin da na mallaka. Ina son ki, so mai girma. Ya faɗa yana sumbatar ta a gefen baki. Ta yi murmushi kawai tana kallonsa. Ya kamo hannunta suka isa bakin gado ya zaunar da ita. Har ta zauna sai kuma ta yi saurin dafa shi ta miƙe. Jin kama an tsikare ta. Nan ta kama masa ƙorafin ciwon da take ji a jikinta. Shi kuma sai faman lallashinta yake kamar zai ciro cikin ya mayar jikinsa. Hankalinsa ya tashi ganin ta kasa zama. Ya fita a ruɗe ya kira Inna wadda ya fita ya kirawo Inna wadda take zuwa duba Zulai. Ya fita ya kirawo Inna wadda take zuwa duba Zahra'u. Ya ce da ita. Ta ce da ita, kwantar da hankalinki ke kam. Ba na haihuwar ba ce, kawai alamominta ne a kan hanya. Ita ma dai don raguwa ce. Ba haihuwar ba ce, kawai dai alamominta ne a kan hanya. Ita ma dai don raguwa ce. Inna ta ƙarasa maganar da zolaya. Zahra'u ta ce, ai ko dai Inna irin wahalar da bebin nan take bani, Allah ni ba ƙaramar jaruma ba ce. Innar ta fita tana murmushi, shi kuma ya riƙe hannunta suka kuma komawa ɗakin da yake ƙato ne gari guda, kaf ɗakunan gidan albarka. A hankali kuma ta fara jin daɗi. A hankali kuma ta fara jin daɗi har da kanta ta buƙaci zama. Ta zauna tana sauke numfarfashi, shi kuma ya duka a gabanta yana shafa cikin yana kallon fuskarta. Sannu sweetie, hararar masoya ta yi masa, ya kama hannunta ya riƙo cikin nasa, sai zuba yake mata. Idonsa kyam kan cikin yake cewa, yanzu sweetie da gaske 'ya'ya biyu ne a nan? Kuma duk masu kama da kai. A'a, ai dole a samu ɗaya mai kama da ke, ni na fi so ma siyo kamanninki, amma dai shi abokina kare yi gajarta irin taki. Dariya tai tana faɗin, oh, ji son kai. Kana jin irin zagin da 'yan gidanmu ke min akan rashin tsayi? Kuma shine zaka so princess ta biyo ni? Princess, princess. Shine zaka so princess ta biyo ni? Ai ita ma gwara ta yi tsayi kamar naka, ka san an ce doguwar mace rabin kyau. Kuma sannan ma ina so ta yi irin idonka, kaga ai ka fi ni manyan ido. Idon naka sexy eyes ne, suna da kyau a wurin 'ya mace.
Dogon numfashi ya sauke ya ce, "Sweetie, kin gani ban samu na yi karatun boko ba, wanda kuma hakan ke damuna. Sam ba zan yi saken da za a ce Muhammad bai yi boko ba. Dama na addini wannan kam gidansu suka tarar, zan ɗora su a kai sweetie. Zai gaje ni insha Allahu. Sai dai ina roƙonki da ki taimaka min wajen tsayawa a kansu. Sai dai ina roƙo ki taimaka min wajen tsayawa a kansu, ki ga boko ta kafu a kansu. Honey son kai. Honey son kai, komai sai ka ce shi baka saka princess, princess. Komai sai ka ce shi baka saka princess. Ai har da ita nake nufi. Kin ga tun yanzu ma ya kamata mu ga irin makarantar da ya dace a sa su. Wayarsa ya zaro a aljihu ya bata ya ce, "Shiga Google ki duba mana tsadaddun makarantar ƙasar nan. Amma wanda ake karatu haikam. Ɗazu na gwada ban san me zan rubuta ba. Ko ana rubuta da Hausa?" Honey, turancin nan fa babu wahala. Ka dai ƙara dagewa akan Jammaje Academy. Ka dai ƙara dagewa akan zuwa Jammaje Academy ɗin nan. Ka dai ƙara dagewa akan Jammaje Academy ɗin nan. Za ka gani har ka zo ka fi ni. Turanci ai yare ne, kana yi da kanka za ka koya. Kuma honey, batun school nasa ai sai ka bari tukun su zo duniyar mu gani. Sai ka bari tukun su zo duniyar. Fuskarsa ya shafo yana cewa, "Kin san wani abu ma? Ki binciko ƙasar da kike so na kai ki samu hutu kamar na shekara guda. Kina buƙatar hutawa sweetie, saboda ɗaukar cikin 'ya'ya biyu ai ba wasa ba ne." Haka suka zauna suna ta lissafi da tsarawa akan rayuwar da yaran da za su haifa. Shaf ya mance yana da wata matar ma a gefe, wadda ko tunanin ma Allah ya iya kawo haihuwar ma bai yi ba. Idan ta haihu ɗin kuma bai da wani abu da zai ɗaga ya ce ya ba wa yaran wajenta, don komai ya tattara ya ba wa Zahra'u. Har ATM ya ɗauko ya bata ya ce ta ajiye a wajenta, na Muhammad ne. Duk wata zai dinga saka masa maƙudan kuɗaɗe a ciki. Baya so ɗansa ya irin rayuwar wahalar da ya a baya. Ita dai sai dai ta ce masa to. Sai ta ankare da tafiyar lokacin ma ta ce da shi sallar isha ya yi. Ya fita kamar ba zai fitan ba. Lokacin da ya dawo ya same ta tana waya da Iyam. Dama da zai wuce masallaci ta kira shi ta ce ya haɗa ta da ita. Ya ce mata zai je masallaci. Shine ita kuma ta kasa haƙurin jiran ya dawo, ta ciyo bashin kamfani ta kira ta. Don ko iya jiran a zo a saka mata katin ma ba za ta yi ba. Tunda ta kira take ta tambaye ta ya jikin nata, tana faɗa mata ai ta kusa dawowa cikin satin nan. Ai ta kusa dawowa cikin satin nan kuwa saboda ta karɓi haihuwar jikanta. A ƙasan zuciyar Zara'u ta ce mahaukaciya ce ni? Da a ƙasan zuciyar Zara'u ta ce mahaukaciya ce ta haifan? Zan yi irin haihuwar ku ta marasa ilimi. Ki har tunanin ma zan haihu a gida kike? Kika fara lissafin zaki zo ki karɓi haihuwa? Ai wallahi ko da wasa. Dawowar ki ma bana so. Dan dama ba son zaman ki nake a gidan ba. Lokaci kawai nake jira ki koma matsuguninki. Bayan gama wayar tasu ta ankarar da Nazifi tafiyar lokaci, ɗan tsaki yayi na ɓaci rai yana ɗan tsaki yayi ɓaci rai na ƙara wanzuwa a fuskarsa ya ce, "Sweetie, ba na son matsawa daga kusa da ke. Ko na tafi gangar jikina ce kawai a can. Ko in kira Sa'ida in tambaye ta ta bar mana kwananta. Kin ga tana da sauƙin kai, za ta amince." Ta ware ido tana kallonsa, cikin ranta tana ayyano idan ita Nazifi ke wa wannan ɗabi'ar, idan ita Nazifi ke wannan ɗiban albarkar, ai da tuni ta zagwanyar masa da fatar jiki. Ko ranar da ya mari Sa'ida a gabanta sai da ta ji lamarin har ƙasan zuciyarta, don sosai ta bata tausayi. Sai dai a nata ganin Sa'ida ce ta yi saken da har yake mata abubuwan da ya ga dama. Da a ce tun fari ta taka masa burki, wataƙil da ya raga mata.
Wai ma har yana faɗin zai iya tunkarar ta ya tambaye ta ta bar masa kwana akan kishiya. To ba ma rashin haihuwa ba, ko rashin me take ya isa ya gwada mata haka in ba ta yi masa ɗanyen aiki ba. Hure mata iska yayi a ido. Hura mata iska yayi a ido da ƙara hura mata iska yayi a ido da ƙara da cewa, ko kin fi so na tafi ɗin, amma dai ki sani farin ciki na da duk jin daɗi na a nan yake. Can wallahi takura kawai nake. Ni dai ki ma bari na kira ta na nemi izininta. Ni dai ki ma bari na kira ta na nemi izininta, za ki ji ta ce to. Za ki ji ta ce da ni to. Ta yi saurin dakatar da shi da danna kiran da yake ƙoƙarin yi. Ta ce, haba ne, za mu yi hurting ɗinta ai. Ka yi haƙuri ka je, kar mu shiga haƙƙinta. In dai bebinka ne idan ya zo ma sai ka idan in dai bebinka ne idan ya zo ma sai ka ke tafiya da shi can ɗin. Ni ma dan babu yadda zan yi ne da na maƙale a jikinka mun tafi tare, domin ba na son rashin mijina a kusa da ni. Kaga yanzu ita ta ƙullace ni. Kaga yanzu ita ta ƙullace ni. Zatonta ni ce nake hana ka zuwa wajenta. Kuma zuciya ba ta da ƙashi sai ta iya ɗarsa mata wani kaga zuciya ba ta da ƙashi sai ta iya ɗarsa mata ciwon. Kaga kuma zuciya ba ta da ƙashi sai ta iya ɗarsa mata ta cutar da ni. Ni kuma kaga twins a tattare da ni. Ta faɗa tana nuna damuwa sosai. Aiko ya shiga jijjiga kai yana faɗin, cutar da ku? Ai kuwa da zaman duniyar nan ya gagare ta wallahi. A kanki da yarana? Sai da ƙyar dai Nazifi ya tashi ya tafi ransa duk a dagule. Har sai da ya je ya faɗa wa Inna ko me ake ciki a yi gaggawar kiransa komin dare. Zaune muke ni da Sa'adatu da Rumana muna ta fira. Sosai zaman ta kam ke ɗebe min kewa, har ba na son ma lokacin komawar ta yayi. Shi yasa idan an kira ni gida sai nake shi yasa idan an kira gida shi yasa idan an kira daga gida nake narkar da murya, sai na shaida musu babu sauƙi fa. Don haka su ma suka bar kirawa ta dawo. Agogo na kalla na ga har ƙarfe 10. Na jijjiga kaina tare da haɗiye murmushin takaici. Sai ga kiransa ya shigo, haushi yasa na yi biris da kiran na ƙi ɗagawa. Ban da rainin hankali sai yanzu ƙarfe 10 tukunna zai baro wajenta. Ko da aka yi magariba na je ɗakinsa ban gansa ba, tsammani na ko ya tsaya masallaci ne. Haka ne ta zaryar hawa da sauka. Wai sai can wai haka ne ta zaryar dawowa da sauka. Wai sai can dawowar da zan yi. Na jiyo muryarsa a can ɗakinta yana faɗa mata shi fa yana ganin zai ƙara kwanan nan domin gaskiya kwana 2 na yi masa kaɗan a wajen kasancewa da ita. Ita kuma mai ta faɗa masa Allah masani. Sai ji na ya ƙara cewa to ai ita akwai yaronsa a tattare da ita. Zama da ita ya fi zama muhimmanci a wajensa. Wani irin wulaƙantanin da irin wulaƙancin da yake nuna irin wulaƙantanin da yake da nuna mata rashin daraja ta a wurinta. Sai dai Allah ya saka min kawai, don ko sati ba a yi ba ya taɓa min magana akan ai yanzu ita ce matar so a gida. Miji bai taɓa ɗaga mata murya balle ya sa hannu ya mare ta ko ya mata goron haihuwa. Don ko sati ba a yi ba sai da ta yaɓa min magana akan a yanzu ita ce matar gida. Miji bai taɓa ɗaga mata murya ba balle ya sa hannu ya mare ta ko ya mata goron haihuwa. Idan ina taƙama da uwar gida, ai su ne idan ina taƙama da uwar gida, ai suna ne kawai, domin yanzu ita ce gida. Ranar maganganun sun ƙona min rai sosai, sai dai ban bi ta kanta ba saboda ban ga laifinta ba. Ko mai ta gaya min shi ya ja min, shi ya bata ƙofa. Rumana tana duba na ta ce, Abba yana kiran ki a waya. Ban amsa mata ba, na miƙe na shiga banɗaki. Lokacin da na fito sai gashi ya turo ƙofa ya shigo yana kiran sunana. Ban amsa ba, rai a haɗe kamar hadari. Sa'adatu ta gaida shi ya amsa yana tambayar ina ina. Ta kallo ni sannan ta kalle su ta ce, dama ta shiga banɗaki ne amma ga ta nan ta fito.
Ni ko na tako kamar ban san da zuwansa ba. Ina cikin goge ruwan fuskata na nufi wardrobe. Ina goge ruwan fuskata na nufi wardrobe. Cikin murya ɓacin rai ya ce, "Baki kula da ni ba ne?" Ciki ciki na ce, "Na ganka mana." Hakan sai ya ƙara ƙona masa rai ya hau bambami. Zuciyata ta sosu na ɗora idona a kansa. Na lura yanzu idan zai yi min faɗa ko ya ci mutunci na, idan bai ɗaga murya matarsa ta ji ba, sam hakan baya masa daɗi. Ko kuma ya yi a gabanta shine kwanciyar hankalinsa. Ko ba ma ita ba, a ganina ba dacewa ba ne yake min faɗa a gaban Sa'adatu. Sauri-sauri na yi wajen zarar kayana, jikina har rawa yake, ban ma iya rufe murfin ba. Na fita da sauri. Na fita da sauri na bar sa a ɗakin na yi ɗakinsa. Duk da cewar ba a san raina ba, dan ni niyyata da ya neme ni zan faɗa masa ya koma can inda ya baro. Domin yanzu ba a gabana yake ba. Ina cikin saka kaya sai gashi ya shigo ɗakin har lokacin faɗan yake. Ban san me kika taka ba Sa'ida da rashin mutuncinki. Ban san me kika taka ba Sa'ida da rashin mutuncinki. Sannan rashin mutuncinki kin raina ni ya hauhawa. Har ina magana zaki yi banza da ni alhalin kina ji na, kuma saboda tsabar rashin sanin darajar miji da rashin ilimi ina faɗa miki zaki fito ki bar ni, wato ga kare na haushi ko? Kin yi laifi ba za ki iya ba da haƙuri ba saboda girman kai. Ka gane? Fin ka sanin ya kamata na yi da aiki da ilimi shi yasa na baro cikin yaran. Kai a ganin ka kana faɗa a gabansu hakan ne? Kai a ganin ka kana faɗa a gabansu hakan shine burgewa ko cinyewa? Domin kuwa za su daina ganin girman da kake. Domin kuwa za su daina ganin girman da kake da shi a idonsu. Ko da a ce ɗan da ka haifa da cikinka ne, hakan ma ba tarbiyya ba ne. ‘Ya'ya mata aka baka, kuma wataran za ka aurar da su, za ka kai wani, kuma kana ƙara ɗaga murya ne saboda matarka ta ji. Ai gani a ɗakin. Ai gani a ɗakin. Ai gani a ɗakin, daga ni sai kai, kana iya kiranta ta zo sai ka tsaya ka yi a gabanta. Gani ya kori ji, sannan kar ka ƙara alaƙanta ni da kalmar girman kai, don ni 'yar aljanna ce, kai ma ka sani. Wai 'yar magana nan da nai sai ta zamo masa ciwo, har yana nuna ni da yatsa yana cewa, wato kin yi bakin da ba zan faɗa ba ke ma sai kin faɗa. To na rantse da Allah zan koya miki hankali, zan baki mamaki dan na lura har yanzu baki gama sani na ba. Na ce, ina kuwa zan gama sanin ka Nazifi, ai har yanzu ban ma san ka ba domin ka sha gaban tunanina, kuma duk wannan bala'in da kake akan ka bar kuma duk wannan bala'in da kake akan ka bar wajenta ne, to ka koma mana, ai ban riƙe ka ba. Ƙarƙari ƙarƙari na yi ta kallon ka ranar ƙiyama, wanda ya shiga kwanan wata ai ya san makomarsa Nazifi mai kalwa. Hankaɗa ƙofar yayi ya rufe har sai da na tsorata, ya wuce ni fu zuwa banɗaki. Na taɓa baki na zauna a kan kafet. Ai yanzu kam sam bana tsoronsa bana shakkarsa. Na daina masa shiru ina ƙyale shi yayi duk bala'in da zai yi. Barazana ce kawai nake jira ya fara kafin ya aiwatar. Na ɗauko wayata na kunna data. Kai tsaye group ɗin ajin koyar da English na shiga. Don ni yanzu ya fiye min komai a cikin gidan nan. Hasali ma ina mancewa da ɓacin rai muddin na shiga ina karatu. Sai bayan ya fito a wanka ya shigar bacci kana ya zauna ya ce min, abinci na fa? Kamar ba zan tanka masa ba sai kuma can na ce, ina na ga lafiyar da zan iya girkin wani abinci, kamar ya? Ba kin ji sauƙi ba? Da na ji sauƙi ai ban gama huta ba, da na ji sauƙi ai ban gama hutawa ba ne shi yasa. Duk ba abin da kuka ci kenan? Mun ci mana. Kuma sai wanda za a dafa min, kuma sai wanda za a dafa min ya gagara? Da ban kawo na ajiye ba kuma a kira ni da azzalumin miji ko? Wani kallo ne masa sai kawai na ajiye wayata na miƙe na fita. Ba jimawa na dawo da wani ɗan ƙaramin flask da miya da cokali duk a hannu. Kan tebur ɗin da ke gabansa na ajiye na ce, ga saura nan da muka rage. Na faɗa yayin da nake buɗe kular abincin.
Wata 'yar guntuwar shinkafa ce bata fi cokali 4 ba. Ko ƙaramin yaro ya ci ba ƙoshi zai yi ba. Ta ƙandashe sanyi ƙalau, Sa'adatu ce da ƙiwa yau ta yi jollof babu cikakken mai da kayan miya. Su kaɗai suka ci abinsu, don ko ni sai indomi na dafa. Miƙewa ya bayan ya ja tsaki ya fice a ɗakin. Na guntuwar dariya ina rufe murfin. Sai kusan minti 5 ya dawo da ƙatuwar leda a hannunsa. Biredin ne fito ya siyo ba shiri. In ban da haka sai da safe yake aika gidan biredi a siyo masa sabo mai zafi. Ina kallon sa ya buɗe firij ya ɗauko lemo. Kallo na yayi na saurin ɗauke ido don na san saboda ya ji babu sanyi ne. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce mun, me ya samu firij ɗin? Ya faɗa yana duba socket. Ni kuwa ina sane na kashe yau da safe. Na rantse sai na kuma masa kwana biyun nan.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Uwar miji ce matsalarki ko kuma dangin miji. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka mai taken raƙumi da akala. Sunansa kaɗai ya isa ya fallasa miki sirrikan da ke cikinsa. Idan har kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje, ko kuma wata ce ta ɗauke wa mijinki hankali, to ki yi amfani da wannan raƙumi da akala. Yanda kika tsani mutuwa, haka mijinki zai ji ya tsani ko da jin labarin zina ma, balle aikata ta. Haka zalika ba kowane namiji ba ne don yana kula mata yana aikata zina ba. To ko da a ce kula-kulan matan yake, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, zai ji hankalinsa gaba ɗaya ya dawo kanki ke matarsa ta gida. Idan ma baƙar kishiya gare ki, ta hana ki sakat ke da mai gidanki, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, to ko bokanya ce ta haife ta, sai ta ganki ta ƙyale ke da mai gidanki. Ina kuma macen da saurayinta ya yaudare ta bayan ya santa a ‘ya mace ya juya mata baya. To ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan ki sha mamaki. Ina kuma macen da dangin miji ko uwar miji ta hana ta sakat ita da mai gidanta. Ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan shi ne maganin matsalarki. Idan har kina fuskantar wulaƙanci, cin mutunci, barazana a cikin gidan aurenki, ko kuma kina da wata matsala da kika kasa gane kanta ko kuma warware ta, ki yi amfani da raƙumi da akala. Insha Allahu zai warware miki duk wata matsalarki ta gidan aurenki. Idan kuma mijinki ne baya jin daɗin mu'amala da ke a ɓangaren kwanciyar aure, ki yi amfani da raƙumi da akala domin yana saukowa da mace ni'ima da kuma ɗumi, sannan yana ƙara wa mace daɗi. Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, make-up, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.